الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ر.
الله أعلم بمراده بذلك.
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Shi wannan littafi littafi ne wanda aka kyautata ayoyinsa. Bayan an kyautata shi ayoyin nasa, sannan aka dinga rarrabe su, ana bayanin hukunce-hukuncensa da kissoshi da wa'azance-wa'azance masu motsa zuciya daga Allah mai hikima, sannan kuma masanin baɗinin komai kamar da ya san zahirin komai.
ألا تعبدوا إلا الله.
Da cewa haka da ku bauta wa kowa sai Allah shi kaɗai.
إنني لكم منه نذير وبشير.
Hakika ni mai gargaɗi ne, mai albishir ne gare ku daga Ubangiji.
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه.
Na'am.
يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله.
Sannan lalle ku nemi gafarar Ubangijinku, sannan ku tuba zuwa gare shi. Idan kun yi wannan, to zai jiyar da ku daɗi a duniya, jin daɗi kyakkyawa da kyakkyawar rayuwa da kuma wadata cikin arziki. Sannan ya biya wa kowanne ma'abocin wato ni'ima ni'imarsa zuwa ajali abin ambato, shine mutuwarku.
وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير.
Idan ku sun ba da baya, to hakika ni ina jin tsoron azabar rana mai girma a gare ku.
إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير.
Makomarku ta tabbata zuwa Allah, lalle Allah mai iko ne kan komai.
ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه.
Hakika su suna wato karkata zuwa, suna karkata zuwa kirazansu, suna rufe kirazansu don su ɓuya daga Ubangiji.
سبحان الله. ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Allah ya ce to ai na'am, sanda suke lulluɓe kansu jikinsu da kayayyakin nan nasu, Allah ya san abin da suke asircewa, ya san abin da suke bayyanawa. Wannan lullubewa da suke ba zai rufe musu komai ga wannan ganin abin da Allah yake so ya gani nasu ba.
إنه عليم بذات الصدور.
Hakika Allah masani ne shi da halin zukatan bayinsa.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها.
Babu wata dabba da ke rarrafe a bayan ƙasa face Allah ne mai lamuncewa da arzikinta, ya san matabbatarta a cikin duniya ko kuma a cikin tsatso, ya san makomarta bayan mutuwa ko kuma a cikin mahaifa.
كل في كتاب مبين.
Kowanne daga abin da aka ambata ya tabbata a cikin littafi mai bayyanawa, shine Allauhul Mahfuzu.
وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Shine sarkin da ya halicci sammai da ƙasai a cikin gwargwadon kwanaki guda 6. Al'arshinsa ya kasance kafin halittarsu yana kan doron ƙasa don ya jarrabe ku ya ga wanne nan kuma fi kyakkyawan aiki.
ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Wallahi idan ka ce da su hakika za a tashe ku bayan mutuwarku, kafirai za su dinga cewa Alƙur'anin da ke faɗar haka bai kasance ba sai tsafi ne mabayyani.
ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه.
Kuma wallahi idan muka jinkirta azaba gare su zuwa lokaci keɓantacce abin sani, sai su dinga cewa me yasa azabar bata sauka ba.
ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم.
Na'am, lalle ran da azabar nan za ta zo musu ba abar juyowa ba ce gabaransu.
وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Abin da suke izgili ya sauka a gare su na azabar Ubangiji.
ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه.
Wallahi idan muka ɗanɗana wa mutum rahama daga gare mu, wadata kenan ko rashin lafiya, sannan muka janye ta daga gare mu.
إنه ليئوس كفور.
Hakika shi mai yin ɗebe haso ne daga rahamar Allah, mai butulcewa ne ga Ubangiji.
ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني.
Kuma wallahi idan muka ɗanɗana masa abin da yake na tsananin talauci ko rashin lafiya bayan abin da yake na tsanani wanda ya shafe shi, sai ya dinga cewa abin da yake mummuna na musibu ya kau gabaransa.
إنه لفرح فخور.
Wallahi dai shi mai yawan alfahari ne ga mutane da abin da Allah ya bashi, sannan mai takama ne kan haka.
إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات.
Sai dai waɗanda suke juriya kan wannan tsanance-tsanance, suka aikata ayyuka kyawawa.
أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
Waɗannan gafara da lada mai girma ya tabbata a gare su.
فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك.
Wataƙila ya sallallahu alaihi wasallama ƙirjinka zai yi kunci ko saboda abin da za su dinga cewa da kai, suna cewa me yasa ba a bashi mala'ika ya zo tare da shi ina bin sa yana gaskata shi ba. La'alla wataƙila idan ba in sun gaya maka haka, za ka dinga jin cewa kamar ko ka bar shashin abin da ake wahayinsa zuwa gare ka, ƙirjinka ya kunci don wani abin da suke gaya maka.
إنما أنت نذير.
Ko su dinga cewa da kai me yasa ba a saukan maka da taska daga sama ba, ya zama kana da abin da yake wadatar shi, ba za ka buƙaci zuwa kasuwa ko neman buƙata ba. Allah ya ce to duk ka damu da wannan, domin haƙiƙa dai kai mai gargaɗi ne kawai.
والله على كل شيء وكيل.
Allah mai kiyayewa ne kan komai.
أم يقولون افتريه.
Bar wani lokaci suna cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya ƙage alƙur'ani.
قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات.
To sai ne musu kuma ku zo da surori guda 10 irin misalin alƙur'anin, ababen ƙirƙira, amma su daidai da shi a cikin fasaharsa da balagarsa, tunda kun ce shi ya kawo, ku kuma Larabawa ne, kuma ku kawo irin abin da ya kawo din.
وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Ku kirawo duk wanda kuka so su taimake ku akan kawo irin misalin alkur'ani in kun kasance masu gaskiya kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kirkiro alkur'ani.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو.
Idan ba su amsa muku ba a cikin kawo irin misalin alkur'ani, to ku sani cewa ya ku mushrikai, lalle alkur'ani an saukar da shi yana mai tabbata daga ilimin Ubangiji, kuma lalle babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai.
فهل أنتم مسلمون؟
Ku musulunta mana, ku ba da gaskiya da Allah.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها.
Waɗanda suka kasance suna nufin rayuwar duniya da aikinsu, suna neman kawar duniya, to za mu saka musu da cikakken aikinsu a cikin duniya.
وهم فيها لا يبخسون.
Hakika su ba za a tauye musu sakamako komai ba a cikin aikin nan nasu a duniya.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار.
Waɗannan su ne waɗanda ba su da sakamakon komai a ranar lahira sai wuta.
وحبط ما صنعوا فيها.
Duka abin da suka aikata cikin duniya ya lalace a cikinta.
وباطل ما كانوا يعملون.
Duka abin da suke aikatawa ya kasance ɓatacce.
أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه.
Yanzu wanda ya kasance yana kan hujja bayananniya daga ubangijinsa shine mala'ika Jibrilu, sannan mai shaida yana bin sa yana gaskata shi shine mala'ika Jibrilu, mai wato wanda ya zo da gaskiyar shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan Jibrilu kuma yana bin sa yana gaskata shi, wanda kuma tun kafin zuwan sama akwai littafin Annabi Musa, shi ma mai shaida ne kan gaskiya alqur'ani, wanda ya kasance limami ne shi kuma rahama ne shi.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به.
Yanzu wanda ya kasance kan hujja bayananniya, annabi kenan sallallahu alaihi wasallama ko muminai, sannan kuma mai shaida yana bin sa yana gaskata shi ne mala'ika Jibrilu, wanda kafin sauka alkur'anin akwai littafin Annabi Musa a taura kenan, shi ma mai shaida ne kan gaskiya alkur'ani, wanda kuma shi a tauran nan limami ne shi, rahama ne ga talikai. Wanda ya zama akan haka ya zama kamar wanda ba haka ba, a ce ba za su yi daidai ba.
ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده.
Duka wanda yake kafircewa da alkur'ani daga cikin tsare kun kafirai, wuta ce makomarsa.
فلا تك في مرية منه.
Kada ka zama cikin kokonto daga alkur'ani.
إنه الحق من ربك.
Wallahi alkur'ani gaskiya ce tabbatacciya daga Ubangijinka.
ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Sai dai yawancin mutane ba sa ba da gaskiya da wannan.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Ba mafi zalunci daga wanda ya ƙagi ƙarya ya danganta ta ga Ubangiji.
أولئك يعرضون على ربهم.
Waɗannan ana bijirar da su ran alƙiyama zuwa Ubangijinsu don yi azaba gare su.
ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم.
Shaidu suna faɗa na mala'iku, suna cewa da kafirai, waɗannan su ne suke ƙarya suka danganta ta zuwa Ubangijinsu.
ألا لعنة الله على الظالمين.
Na'am, tsinuwar Allah ta tabbata ga mutane azzalumai.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون.
Su ne waɗanda suke tare mutane ga barin addinin Ubangiji, suke neman tafarki a karkace, sannan suke kafircewa da ranar lahira.
أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض.
Waɗannan ba za su iya tserewa Allah a doron ƙasa ba.
وما كان لهم من دون الله من أولياء.
Ba kasance suna da wasu mataimaka ba Ubangiji ba.
يضاعف لهم العذاب.
Ana ninninka azaba a gare su.
ما كانوا يستطيعون السمع.
Ba su kasance suna iya jin gaskiya jin karɓa ba a duniya.
وما كانوا يبصرون.
Ba su kasance suna ganin gaskiya ba ganin karɓa a duniya.
أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Waɗannan ne suka tabar da kawukansu don mayar da kansu zuwa azabar wuta, abin da suka kasance suna aikatawa ya ɓace gabaransu a duniya.
لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون.
Tabbas lallai su ne taɓaɓɓu a ranar lahira.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة.
Wallahi waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa sannan suka nutsu zuwa Ubangijinsu, waɗannan su ne 'yan aljanna.
هم فيها خالدون.
Su masu dawwama ne cikinta, Allah ya sa muna tare da su.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع.
Misalin yankin nan guda biyu, kafirai kenan da muminai, kamar misalin mai gani ne da wanda yake makaho, da kuma kurma da wanda yake mai ji.
هل يستويان مثلا؟
Shin biyun nan za su daidai cikin misali? Sai mu ce ba za su daidai ba.
أفلا تذكرون؟
To don me ba ku wa'azantuwa ku gane cewa kurma, bebe, makaho shine kafiri, mai gani, mai ji, mai hankali shine mumini?
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين.
Wallahi mun aiko Annabi Nuhu zuwa mutanensa, ya je musu ya ce, ya ku mutane na, hakika ni mai gargaɗi ne mai bayyana gargaɗi a gare ku.
ألا تعبدوا إلا الله.
Kada ku bauta wa kowa sai Allah.
إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Hakika ni ina jin tsoron azabar rana mai raɗaɗi gare ku idan ba ku ba da gaskiya da ni ba.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نريك إلا بشرا مثلنا.
Sai manyan kafiran zamaninsa suka ce ba sa ganinsa sai shi dai mutum ne kamar su.
وما نريك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي.
Suka ce ba sa ganin ma waɗanda suka bi shi suka gaskata shi sai waɗanda ke su ne wulakantattunsu, masu buga takalmi da kuma 'yan dako, masu buga gaggaucin ra'ayi, su ne suka ba da gaskiya da shi.
وما نري لكم علينا من فضل.
Suka ce ba sa ganin wani fifiko da suke da shi a kansu.
بل نظنكم كاذبين.
Suka ce bar ma dai suna zaton da annabin da waɗanda suka ba da gaskiya da shi dukkaninsu maƙaryata ne.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
Ya ce, ya ku mutane na, ku bani labari in na kasance bisa hujja bayyananniya daga Ubangiji na cewa ya bani annabci daga gare shi, amma ku wannan ya zama ya makanta a gare ku, ba kwa gani, shin muna da ikon da za mu tilasta muku akan ba da gaskiya da mu ko da ba kwa so?
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا.
Ya mutane na, bana tambayan ku lada bisa yi da aike na.
إن أجري إلا على الله.
Ni lada na bai kasance ba sai ga Allah da ya aiko ni.
وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أريكم قوما تجهلون.
Kuma ni ba zan kori waɗanda suka ba da gaskiya da Allah ba tare da ni kamar da kuke cewa sai na yi haka, domin hakika su za su gamu da Ubangijinsu, sannan zai saka musu ayyukansu. Hakika ni na ganin ku mutane ne ku da kuke jahilta ƙarshen lamarinku.
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم.
Ya ku mutane na, Wa zai taimake ni hana mun azabar Allah in na kore su bayan sun ba da gaskiya da Allah?
أفلا تذكرون.
Me yasa ba kwa wa'azantuwa?
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب.
Ni ba na cewa da ku taskokin Allah suna tare da ni, ba na cewa da ku na san gaibu in Ubangiji na bai sanar da ni ba.
ولا أقول إني ملك.
Kuma ni ba na cewa da ku mala'ika ne.
ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا.
Kuma ba na cewa da waɗanda idanunku suke wulaƙanta su na muminan nan da suke raunana da suka ba da gaskiya da ni, ba na cewa Allah bai ba su alkhairi ba.
الله أعلم بما في أنفسهم.
Allah ne masani da abin da ke cikin zukatansu.
إني إذا لمن الظالمين.
In na faɗi haka kamar da kuke cewa sai na yi, to hakika ina cikin azalimai kenan.
قالوا يا نوح قد جادلتنا.
Suka ce ya annabi Nuhu, wai lalle yayi jayayya da su.
فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Suka ce yayi jayayya da su, ya kuma tsananta cikin jayayyar da yake da su. Don haka kawai a daina wata magana, ya kawo musu abin da yake musu alwashi da shi na azaba in ya kasance daga masu gaskiya kan annabcinsa.
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء.
Ya ce lamarin ai ba guri na yake ba, ba ni zan kawo muku azabar ba, yana ga Allah, shi zai halakar da ku in ya ga dama.
وما أنتم بمعجزين.
Kuma in ya zo da azabar tasa ba za ku iya tsere Ubangiji ba.
ولا ينفعكم نصحي.
Kuma nasiha ta ba za ta amfane ku komai ba.
إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم.
Nasiha ta ba za ta amfana muku komai ba, ko da na so ne nasiha gare ku idan Allah bai nufi karɓar nasiha nan da gare ni ba.
هو ربكم وإليه ترجعون.
Allah ne mahalicin ku, zuwa gare shi ake mai da ku don ya saka muku.
أم يقولون افتريه.
Wani lokaci suna cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya kirkiri Alkur'ani da kansa.
قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
To ce ne musu idan ni na kirkira din, to ai laifi na a kaina yake, kuma ni kubutacce ne daga abin da kuke laifanta ni da shi.
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن.
Aka yi wahayi zuwa annabi Nuhu, aka ce masa, ya annabi Nuhu, ka sani fa mutanen nan naka Allah ya gama da su, ba wanda zai ƙara ba da gaskiya da kai sai waɗanda suka ba da gaskiya da kai kawai, sannan babu ƙari. To an riga an tabbatar masa da cewa aikinsa ya gama kenan, tunda wanda suke wannan jayayya da shi ba za su ba da gaskiya ba. To tunda Allah ya tabbata masa cewa ba za su ba da gaskiya ba, to shikenan sai ya ɗaga hannu sai ya musu bakar addu'a.
فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Kada kai bakin ciki da abin da su kasance suna aikatawa.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا.
Yi musu bakar addu'a sai rabbi la tadhar alal ardi min al-kafirin dayyara. Allah ka share su baki ɗaya, duk wani kafiri a doron ƙasa ma kar ka bashi rayu, kar ka misalin ganzaro da zai wanzu a doron ƙasa. Ganzaro shine wato idan mutum ya tafi cikin daji, ba gida gaba ba gida baya, sai kimanin tafiyar kilomita 7 ko kilomita 10 a ga wata 'yar bukka ba ɗaya, gidan mutum ɗaya, shine da yaro. Eh, to ko irin wannan kada Allah ya bari in dai na kafiri ne. To saboda haka aka ce to za a halakar da su. Kai kuma yanzu abin da ake baka umarni shine ka je ka kera jirgin ruwa, ka ta kerawa, ka dinga kera jirgin nan ƙarƙashin wahayinmu da kulawanmu. Allah ne zai dinga sa da kai ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi. Idan ana neman jirgin da aka kera shi da technology na Ubangiji, to wannan jirgin ruwan na annabi Nuhu, kusa ba zai aje to sai Allah ya ce ga inda za ka fata saka sa abin nan katako kaza iri kaza sashi a nan, kusa kaza ka fata a nan, da haka aka yi shi.
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Allah ya ce masa karkace da ni komai akan kafiran nan, hakika su nutsar da su za a yi.
ويصنع الفلك.
Kuma annabi Nuhu ya ci gaba da kirkira jirginsa, yana ta yi, ana ba shi wahayin yi kaza yi kaza, yana yi.
وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه.
Duk sanda wasu jama'a daga mutanensa suka wuce sai ga yana ta kera jirgi, ya zama abin dariya, ana masa shakkiyanci, ana dariya, ana masa wulakanci.
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Ya ce in ku ne mana izgili, ku ne mana wulakanci, da sanda za mu rama izgilin da kuke mana irin yadda kuke mana a yau.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Da sannu za ku san wanda azaba mai wulakantar da shi za ta sauka a kansa. Za ku san wanda azaba dawwamammiya za ta sauka a kansa.
حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن.
To dama an gaya masa, an ce da shi idan ka gama kera wannan jirgi naka, idan lokacin halakar da mutanen ya yi, to ga wani tanderu nan, abin da ake irin ƙato tukunyan nan da ake gasa gurasa da ita. An ce daga nan ruwa zai fara fita. Da ka ga ruwan nan ya balle daga wannan tanderun, to sai ka fara tanadi, ka dinga ɗaukan iyalinka da wato dabbobin da duk kake son ku rayu tare da su a cikin ruwan nan, kada ruwan ya halakar da su, ka dinga ɗaukan su biyu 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 kana sakawa a cikin wannan jirgi. Daga sanda ruwan nan ya balle daga wannan tanderin, to ya ci gaba da zuwa kenan. Na ƙasa zai tsatsafo ya fito, na sama zai sauko. Haka ya dinga yi. Yana cikin jirgin sai ya miƙa hannunsa da na dama, sai ya ɗauko mutum sai ya saka. Saboda jirgin zangame mai ne, yana da girma da gaske. Shi kansa ya miƙo hannu daga cikin jirgi, misalin a ce kamar girman jirgin sama, mutum ya miƙo hannun dama ya ɗauki mutum, ya miƙo wani hannu ya ɗauki mutum, ai nan ma wata mu'jiza ce. Nisan jirgin tukunna, sannan tsawon hannun, da wani hannun za ka iya ɗauko kamar jirgin sama. A miƙo hannu a ɗauki mutum a shigar, a miƙo hannu a ɗauki namiji da dama, mace da hagu, a sa su a ruwa a cikin jirgi. Sannan kuma haka dabbobi, hatta dabbobin da aka kaddara musu za su gaba da rayuwa, su ma haka ya dinga ɗaukar su. To ka kaddara cewa mutum zai ɗauko da hannu ɗaya ya ɗauki giwa. An san ba ɗauka yana al'ada ba.
Allah. Gaskiya ne.
Haka za ka yi ta yi da iyalanka, sai dai wanda faɗin Allah na azaba ya tabbata a kansa shine matarsa da kuma ɗansa Kan'anu. Wannan aka ce kada ya damu kansa a kansu, ba sai ya ɗauke su ba.
وما آمن معه إلا قليل.
Babu wanda ya ba da gaskiya da Annabi Nuhu daga mutanensa sai 'yan kaɗan, su ne mutum 80, su kaɗai suka ba da gaskiya da shi. Shekara kusan 1000 yana kiransu zuwa Allah, amma mutum 80 ne kawai suka ba da gaskiya.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرسيها.
Ya ce Allah ya ce ku faɗa ku ce bismillahi mujriha mursiha, ku hau cikin wannan jirgi. Ina farawa da sunan Allah wanda yake gudanar da wannan jirgi sannan yake tsaye da shi. Wannan kalma, wannan aya ta bismillahi mujriha mursiha, da ita yake tuka wannan jirgin. In yana buƙatar ya kwana dama, bismillahi mujriha mursiha. Ina so ya tafi a guje, bismillahi mujriha mursiha. Ina so ya tsaya, bismillahi mujriha mursiha.
إن ربي لغفور رحيم.
Wallahi Ubangiji na mai gafara ne mai rahama ga bayansa.
وهي تجري بهم في موج كالجبال.
Akwai daga cikin 'ya'yan nasa wanda ana kiransa Yamu, shi ma yana cikin wanda ba a hau da shi ba. Shi Yamu mai kamus Al'imam Fairuz Abadi shi ne ya kawo ƙarin sunansa cikin 'ya'yan Annabi Nuhu. Suka shiga cikin jirgin nan, yana gudu da su a guje a cikin kumfafaki, yana fasa kumfa manya kamar duwatsu.
ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Annabi Nuhu ya kira ɗansa Kan'anu, ina can gefen jirgin, ya ce masa ya kai ɗana Kan'anu, maza ka zo ka shigo tare da mu, kar ka zama daga cikin kafirai.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
Kan'anu ya ce a ga wani dutse can, zai je ya hau kan dutsen nan, wannan dutsen zai tsare shi daga wannan ruwan.
قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم.
Annabi Nuhu ya ce ina, ai a yau babu wani dutse wanda zai iya tsare mutum daga halaka sai wanda Allah ya ji kansa, shine wanda yake cikin wannan jirgin tare da ni.
وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
To ana cikin wannan faɗin faɗa tsakanin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalamu da ɗansa Kan'anu, kawai su wata katuwar kumfa, kai ka ce dutse, ta tafiya yaji da Kan'anu, ba kuma jin labarinsa ba, ya zama daga cikin waɗanda Allah ya nutsar da su a wannan jirgin.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء واقلعي.
Shine abin da ake cewa wato da wahayi da ra'ayi ba sa haɗuwa. Idan wahayi ya zo, ra'ayi ya zo, to zai zama kamar misalin duhu ne da kuma haske. Za a ga yadda aka buga tsakanin wahayi da ra'ayi. Ya bunayya irkab ma'ana, ya ɗan ɗana, hau tare da mu. Wannan wahayi ne.
Annabi Nuhu shi ke faɗar haka. Shi kuma sai ya ce sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'i. Zan tafi zuwa wani dutse wanda shi zai kare ni daga wannan ruwan. Qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Sai wahayi, Annabi Nuhu ya ce ai ba wani dutse wanda zai tsare mutum a yau daga wannan ruwan sai wanda Allah ya tsare, sai wanda yake tare da ni. Wa hala bainahum al-mawj. Sai kumfa ta ruwa ta yi tafiyar yaji da shi. Saboda haka wahayi yana faɗa, ra'ayi yana zuwa ƙarshe, sai wahayi ya shafe ra'ayi. Magana sai ta ƙare kuma.
Haka ne.
To aka yi abin da aka yi, kwana 40 ruwa ya cinye duniya baki ɗaya. Aka ce da ƙasa, aka ba ta umarni, ya ke ƙasa, abin da kika san kin fitar da shi na ruwan da kika bayar, to ki tsotse abinki. Ke kuma sama.
وغيض الماء، وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي.
Aka ce da wato ruwa da ƙasa ta janye abin da ta san ta fito da shi na ruwa, ita kuma sama ta kame ruwan da ta sako da shi. To shikenan sai aka janye ruwan. Lamarin Allah na halakar da mutanen Annabi Nuhu ya tabbata. Duk wanda Allah yake so ya mutu ya mutu, ba kowa sai Annabi Nuhu, sai mutum 80 wanda suka yi ba da gaskiya tare da shi. To wannan jirgi nasa kuma sai ya zama ya yi daidai kan dutsen Judi. An ce wannan dutse yana cikin ƙasar Istanbul, cikin ƙasar Turkiya a yanzu. An ce kuma yana wato kusa da Mosul. To daidai abu ɗaya ne, Mosul ɗin Iraki ce, dama suna da iyaka. An ce kuma har yanzu akwai ɗan barbashi na allon wannan jirgin, ana ganin sa a gidan tarihin nasu. Aka ce nisa ga rahama Allah ya tabbata ga mutane azzalumai.
نعم. وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Annabi Nuhu ya kira ubangijinsa, ya ce ya Ubangiji, ɗana Kan'anu yana cikin dangina, kuma kai mun alƙawarin cewa za ka tsira da dangina, kuma alƙawarinka gaskiya ne, kuma kai ne mafi hukunci masu iya hukunci.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك.
Allah ya ce ya Nuhu, wannan abin da kawai ya cewa Kan'anu yana cikin danginka, to Kan'anu baya cikin danginka, domin addini ya raba ku. Shi bai bayar gaskiya da Allah ba, kafiri ne shi. Saboda haka ana aka gane cewa addini idan ya raba tsakanin ɗa da uba, to shikenan zumuncin da ke tsakaninsu ya ƙare, babu gado, babu kuma wata alaƙa da ta rage.
إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم.
Kuma ya Nuhu, ka sani cewa ka roƙi cewa wato in tserar da ɗanka wanda yake kafiri, wannan abu ne wanda yake ba na daidai ba. Kar ka tambaye ni abin da baka da ilimi a kansa.
إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Allah ya ce hakika ni ne maka wa'azin kar ka zamo daga waɗanda ba su san wannan ba.
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم.
Annabi Nuhu ya ce ya Ubangiji na, hakika ni ina neman tsari daga gare ka kada in tambaye ka abin da bani da ilimi a kansa.
وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Ubangiji, idan baka yi gafara gare ni kai rahama gare ni ba, sai in kasance daga cikin masu hasara.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك.
Shine wato bambancin wato manya-manyan masanan Allah kenan da waninsu. Su da sun yi abin da kamar za su kauce din, yanzu yanzu nan za su gane, za kuma su dawo hanya, sai su tuba, kuma sai Allah ya karɓa. To a wancan baya, a wannan aya ta baya, wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u waqlu'i wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lil qawmi zalimin. Malaman masu balaga kullum suna jinjina irin abin da Allah ya binne a cikin wannan aya. Sun fitar da abubuwa na gwanintar ilimin balaga sama da abubuwa 28 a cikin wannan ayar guda ɗaya. To ko irin wannan ne kuma a nan ɗin shi ma. Ya ƙila ya Nuhu hbut bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'aka wa umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna azabun alim. A ƙirga ma, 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 ma da Allah ya kawo ta dinga jejjera ta a cikin wannan aya kusa kusa da juna. Idan ba dan uslubi ne na Ubangiji ba, in an ce da mutum ya haɗa harafi guda ɗaya dinga dunkule shi a guri ɗaya a kusa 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 kusa, baki sai dinga sarƙewa. Amma Ubangiji subhanahu wataala ya ɗauki harafi guda ɗaya ya kawo shi, ya kawo wajen guda takwas a nan. Ya Nuhu uhbut bi salamin, ga ɗaya nan, minna ga ta biyu nan, wa barakatin alayka wa ala umamin, ga guda biyu nan a dunkule, mimman ma'aka, ga guda huɗu nan a dunkule, Wa umamun ga guda biyu nan, sanumatti'uhum ga wata mimin can a gaba. Tara kenan ko? Thumma yamassuhum minna azabun alim, ga mimi ga wata mimin a can gaba. Wajen mimi 10. Amma ka karanta lafiya kalau ka wuce, ba wani tuntuɓe, ba wani. In ban da gwaninta Alƙur'ani, a ina za ga wannan abu?
Allahu akbar. Allahu akbar.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك.
Mimaye guda 16 da wurin. Mimi 16 idan ka ƙirga za ka same ta haka. Muka ce ya Nuhu, ka sauka da gaisuwa daga gare mu. Da gaisuwa a gare ka a bisa kuma al'ummatan da suke tare da kai a cikin wannan jirgi.
وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
Da waɗansu al'ummatai waɗanda za mu jiyar da su daɗi, sannan azaba mai raɗaɗi ta shafe su daga gare mu.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك.
Waɗancanan ka ababen ambato suna cikin labaran gaibin da muke wahayinsu zuwa gare ka.
ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا.
Ya annabi Nuhu, ba kasance ka san su ba ko kai ko mutanenka kafin mu baka labarin su, da duk baka san wannan ba.
فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Ka yi haƙuri ya sallallahu alaihi wasallama, lallai kyakkyawan ƙarshe ya tabbata ga ma'abota tsoron Ubangiji.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Wannan labarin wahayin manzon Allah ake gaya wa haka, cewa manzon Allah bai san wannan labari ba na annabi Nuhu da abin da ya faru ga mutanensa. Allah ya ce wala manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wala mutanensa, babu wanda ya sani kafin da Allah ya wannan sanarwar. Saboda haka labaran gaibu ne Allah yake bashi. Don haka kore sanin gaibu ga annabawan Allah wato kafirci ne mutlaka. Idan da Allah ya tabbatar da cewa annabawa sun san gaibu, to wanda ya ce ba sani ba, to da Ubangiji yake.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Mun aiko annabi Hudu zuwa Adawa dan uwansa a cikin kabilanci.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Ya ce da su, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah shi kadai, ba ku da abin bautawa sai Allah.
إن أنتم إلا مفترون.
Hakika ku idan kun bauta wani Allah ba ku kasance ba sai cikin kirkira.
يا قوم لا أسألكم عليه أجرا.
Ya ku mutane na, ba na tambayan ku lada bisa yi da aike.
إن أجري إلا على الذي فطرني.
Hakika lada na bai kasance ba sai ga Allah da ya halicce ni.
أفلا تعقلون.
Me yasa ba ku fahimtar abin da nake gaya muku?
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم.
Ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ku nemi gafarar Ubangiji daga shirka, sannan ku tuba zuwa gare shi, sai ya aiko da ruwan sama zuwa gare ku mai kwarara a gare ku, ya ƙara muku ƙarfi kan ƙarfin nan naku.
ولا تتولوا مجرمين.
Kada ku ba da baya kuna masu yin shirka da Allah.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة.
Suka ce ya annabi Hudu, wai bai zo musu da wata hujja bayyananniya ba kan maganarsa.
وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك.
Sannan suka ce su ba za su bar bautar gumakansu ba saboda maganarsa.
وما نحن لك بمؤمنين.
Suka ce kuma su ba za su ba da gaskiya da shi ba.
إن نقول إلا اعتريك بعض آلهتنا بسوء.
Yana cikin nakalin fasara Alkur'ani irin waɗannan kalmomin da kafirai suke ga annabawansu. To kai in ka zo yadda aka faɗa, kar ka mai da abin yadda yake, juya lamarin, juya lamirin ya koma kan abin da su suka faɗa, ba kai za ka faɗa haka nan ba. Wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulika. Kada ka ce mu ba za mu bar wato bautar iyayen gijinmu, iyayen gumakanmu ba saboda magana ka. A'a, sai ka ce sun ce ba za su bar bautar gumakansu ba don maganarsa. Sai ka juyar da zamirin, ka ɗauke shi da kanka, ka ɗauke shi da kan annabin Allah, ka harba shi baya.
Da gaske.
إن نقول إلا اعتريك بعض آلهتنا بسوء.
Suna cewa su ba sa cewa ba za su ce komai ba sai dai su ce wai shashin gumakansa ne ya shafi annabi Hudu da abin da yake mummuna, ya zama ya tuɓe hankalinsa.
قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه.
Ya ce hakika ni ina shaidawa Allah, kuma ku shaida ni kubutacce ne daga abin da kuke shirkantawa da shi ba Ubangiji ba.
فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون.
Ce to ku haɗu ku yi kaidin da za ku yi min baki ɗaya, kar ku saurara min, duk abin da kuke ganin za ku yi na halakar da ni ku yi.
إني توكلت على الله ربي وربكم.
Hakika ni na dogara ga Allah Ubangiji na Ubangijin ku.
ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها.
Babu wata dabba da ke rarrafe a bayan ƙasa face Allah ne ke riko da makwarkwadarta, shine mallakinta, shine kuma wato wanda yake shirya mata abin da za ta amfana da shi A cikin rayuwarta har mutuwarta.
إن ربي على صراط مستقيم.
Wallahi Ubangiji na ya tabbata akan tafarkin Allah madaidaici.
فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا.
In kun ba da baya ga barin abin da nake kiran ku zuwa gare shi, to lalle ni na iya muku da aikin nan na Ubangiji na, da sannan Allah zai halakar da ku ya kawo wasu mutane daban ba ku ba, sannan ba za ku cuce shi da komai ba.
إن ربي على كل شيء حفيظ.
Wallahi Ubangiji na mai kiyayewa ne ga komai.
ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ.
Lokacin da lamarinmu ya zo na halakar da waɗannan mutane, sai muka tsira da Annabi Hudu da waɗanda suka ba da gaskiya tare da shi da rahama da gare mu, muka tsira da su daga azaba mai kauri.
وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد.
Wancanan ka su ne mutanen Adawa, sai Allah ya ce ku tafi zuwa doron ƙasa ku ga irin abin da ya yi na halakar da wanda suke kafircewa da Ubangiji. Sannan sai suka yi musu da ayoyin nan na Ubangijinsu, suka saba wa manzanninsu, suka bi lamarin dukkanin wanda yake mai jabberanci ga Ubangiji, mai kangarewa ga Allah.
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة.
Aka biya musu da tsinuwa cikin wannan gida na duniya, haka kuma a lahira aka sake tsine musu a bisa haɗuwar talikai baki ɗaya.
ألا إن عادا كفروا ربهم.
Na'am, lalle Adawa sun kafirce da Ubangijinsu.
ألا بعدا لعاد قوم هود.
Na'am, nisa ga rahama Allah ya tabbata ga Adawa mutanen Annabi Hudu.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Mun aiko da Annabi Salihu zuwa Samudawa ɗan uwansu a cikin ƙabilarsu.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Ya je ya ce musu, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bautawa ba Ubangiji ba.
هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه.
Shi ne sarkin da ya fare ku a cikin ƙasa, ya halicce ku, ya halicci kakanku Annabi Adamu daga cikinta, sannan kuma ya sanya ku masu raya ta, to sai ku nemi gafararsa, sannan ku tuba zuwa gare shi.
إن ربي قريب مجيب.
Wallahi Ubangiji na makusanci ne ga ma'abuta roƙonsa, mai amsawa ne ga wanda ya roƙe shi.
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهينا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
Suka ce, ya Annabi Salihu, lalle sun kasance kafin ya zo musu da cewa su bauta wa Allah guda ɗaya, da yana cikin wanda suke ganin za su sa shi zama shugaba a cikinsu, amma tun da ya zo da wannan cewa a bauta wa Allah guda ɗaya, yanzu ya kawo da wannan damar da gare shi. Saboda haka su wato dan me zai zo yana hana su bautar abin da iyayensu suke bautawa na gumaka? Su suna cikin kokanto mai aukawa cikin tuhuma akan wannan abin da ke kiransu zuwa gare shi.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيت.
Ya ce, ya ku mutane na, ku bani labari yanzu idan na kasance bisa hujja bayananniya daga Ubangiji na, ya bani annabcinsa, wane ne wanda zai hana min azabar Ubangiji in na saɓe shi?
فما تزيدونني غير تخسير.
Ba kuwa ƙara min komai sai tabarwa.
ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية.
Ya ku mutane na, wannan taguwa ce ta Allah, kuma aya ce gare ku a bisa gaskiya ta.
فذروها تأكل في أرض الله.
Ku barta ta dinga ci a cikin ƙasar Ubangiji.
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب.
Kada ku shafe ta da abin da yake mummuna, misalin kamar sokewa ko kashewa, to sai azaba matsananciya ta shafe ku.
فعقروها فقال تمتعوا في ديركم ثلاثة أيام.
Sai suka sare wannan taguwa. Allah sai ya ce da su, to shikenan. Sai Annabi Salihu ce da su, ku ji daɗi a gidajen ku iya kwanaki guda 3, sannan daga nan Allah zai halakar da ku.
ذلك وعد غير مكذوب.
Wannan abin da na gaya muku lokaci ne wanda babu ƙarya a cikinsa. Kwana 3 tana yi za ku tafi lahira.
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ.
A lokacin da lamarinmu ya zo na halakar da wayannan mutane, sai muka tsira da Annabi Salihu da shi da waɗanda suka ba da gaskiya tare da shi su 4,000 da rahama daga gare mu. Sai muka tsira da waɗanda suke wato suka yi imani da Ubangiji daga wannan halakarwa. Muka tsira da su daga azaba mai kunyatawa a ranar.
إن ربك هو القوي العزيز.
Wallahi Ubangijinka shine mai ƙarfi mai rinjaye.
وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Tsawa ta mala'ika Jibril ta kama waɗannan azzalumai kafirai a cikin gidajensu, suka waye gari suna mace akan gwiwoyinsu.
كأن لم يغنوا فيها.
Kai ka ce ba taɓa zama a cikin duniya ba.
ألا إن ثمودا كفروا ربهم.
Na'am, lallai Samudawa sun kafirce da ubangijinsu.
ألا بعدا لثمود.
Na'am, nisa ga rahama Allah ya tabbata ga Samudawa.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا سلاما.
Wannan gurare da Allah yake ba mu labarin abin da ya faru ga mutanen Annabi Salihu, abin sha'awar shi ne har yanzu guraren suna nan kamar yadda suke, suna nan kamar yadda suke. Sunan garin wato yanzu suna kiransa Madinatul Ula. Ina can ƙarshen Madina, tafiya ce ake ta awa 2 a sama, wajen iyakarsu da mutanen Jordan. Za a je hatta wannan dutse wanda taguwa Annabi Salihu ta fito daga ciki, dutsen yana nan yadda yake, daga ciki ta tsago ta fito. Kuma da ta fito ta aka kaddara mata cewa tunda taguwa ce ta mu'jiza, ba wanda zai bata abinci, ba wanda zai bata abin sha, tana yawo da kanta, abin da ta gana mata ci, in bata cin ma rayuwa za ta yi. Amma suka zo suka sare ta. To da suka sare ta din, wato akwai wata yatta wadda ta tsorata, sai ta girka a guje da ta ga an filla kan wata. Da ta gudun nan sai ta tafi kan wani dutse. Wannan dutsen sai ta hau kansa, sai suka bi saboda rashin imani yar ma suka bi ta za su kashe. Ta hau kan dutsen tana ganin kamar ta tsira. Da ta hau dutsen sai suka biyo ta kan dutsen, suna matsowa kusa da dutsen, Allah sai wani abun mamaki. Wato inda mutum ya san kamar nakiya, misalin an cura ta haka akan kamar littafin nan, a sa wuka a yanka ta haka, a cire wannan wani bakasanta, a yanka ta a cire kasanta, dan da idan tana zame za a yi tattakawa a hau. To sai aka datsa dutsen biyu, sai zama sai tsininsa sama inda ba wani mahalukin da zai iya kamawa ya hau inda yake. Idan tana can dutsen aka zabtare inda za a iya kamawa inda take. Allah ya ba ta kariya, ita ba su iya mata wani abu ba.
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشر قالوا سلاما.
Wallahi manzanninmu sun zo annabi Ibrahimu da albashir, suka ce masa assalamu alaikum.
قال سلام.
Ya ce musu alaikum salam.
فما لبث أن جاء بعجل حنيذ.
Bai zauna bai tashi jo ya kawo musu dan maraƙi wanda aka gashe shi, aka yi tandasa a gare su, aka kawo musu don girmamawa.
فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة.
Lokacin da ya ga ya kawo musu wato gasasshen dan maraƙi an ajiye gabansu, yana ta ƙanshi, wanda duk mutum yana da sha'awar nama irin wannan, amma ya ga ba su ci ba, to sai ya fara sa dan wani abu kaɗan na tsoro a cikin zuciyarsa: anya ku mutanen nan mutane ne?
قالوا لا تخف.
Sai so gane cewa ya tsorata da su, suka ce to kar ka ji tsoron komai.
إنا أرسلنا إلى قوم لوط.
Suka ce mu mala'iku ne, ba mutane ba ne, an aiko mu zuwa mutanen Annabi Lutu don mu halakar da su.
وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق.
Matarsa ita ce Saratul Halili, tana tsaye tana musu hidima, tana jin cewa an aiko su ne su halakar da mutanen Annabi Lutu, sai ta dinga dariya, tana murna, tana farin ciki. To wannan farin cikin da ta yi, suka ce mata to ke ma mun muke albishir da samun ɗa Annabi Ishaqu.
ومن وراء إسحاق يعقوب.
Sannan bayan Annabi Ishaqu ɗin nan za kuma wato ki jika, shine Annabi Yaqubu.
قالت يا ويلتى آلد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا.
Suka ce ta ce da su ya kai tona, ya za a ce na haihu ina da shekara 101, ina tsohuwa? Suka ce ai ba magana wai kina shekara 101 ba, da muka ce za a baki Annabi Ishaqu, za a baki ɗa Annabi Ishaqu, za ki rayu har ma sai kin ga ɗan nasa, kuma sai kin ga jikanki ma.
إن هذا لشيء عجيب.
Ta ce kai, wannan lamari ne babban mamaki, a ce a samu ɗa, ni ina yi shekara 101, mijina shekara 120, ɗan tsofaffi a gan shi kuma a ce har ana magana jikoki, wannan abin da ban mamaki.
قالوا أتعجبين من أمر الله؟
Suka ce kina mamaki daga lamarin Allah ne?
رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت.
Rahaman nan ta Ubangiji Da albarkatansa su tabbata a gare ku, ya ku 'ya'yan ɗakin Annabi Ibrahim.
إنه حميد مجيد.
Wallahi Allah shine abin godewa, shine mai girma.
فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط.
Lokacin da wannan tsoro ya kawo ga Annabi Ibrahim, sun ba shi amana, sun amince da shi, ya san ko su waye. To sai kuma wato albishir ya zo masa na samun ɗa. To sai kuma gashi yana hujjatayya, yana hira da waɗannan mala'iku a cikin mutanen Annabi Lutu.
إن إبراهيم لحليم أواه منيب.
Wallahi Annabi Ibrahim shi mai yawan haƙuri ne, mai mai da lamarinsa ne zuwa Ubangiji, sannan mai yawan jinkiri ne, mai yawan wato amincewa da Ubangiji ne. To sai yake tambayar su, za ku halakar da mutanen alƙaryar da a cikinta akwai mumini guda 300? Suka ce a ba za su halakar da ita ba. Za ku halakar idan akwai mumini guda 200 a ciki? Suka ce ba za su halakar ba. Za ku halakar da alƙaryar da akwai mutum 40 mumini a ciki? Suka ce ba za su halakar ba. Za ku halakar da alƙaryar da akwai mumini guda 14 a ciki? Suka ce ba za su halakar ba. Sai suka ce za ku halakar da alƙaryar da akwai mumini guda ɗaya a ciki? Sai suka ce ba za su halakar ba. Sai suka ce da shi, to mun fi ka sanin wannan wanda kake faɗa din.
نعم.
Annabi Lutu ne. Eh.
يا إبراهيم أعرض عن هذا.
Ya Ibrahim, bar wannan maganar.
إنه قد جاء أمر ربك.
Wallahi lamarin Ubangijinka na halakar da waɗannan mutane ya zo.
وإنهم آتيهم عذاب غير مردود.
Wallahi azabar da ba a juyowa ba sai ta zo musu.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
Lokacin da azabar mu ta zo waɗannan mutane, sai ƙirjinsu ya kunci, suka ce wannan rana ce mai tsanani a gare su.
وجاءه قومه يهرعون إليه.
Sai mutanensu suka zo masu suna sauri zuwa gare su.
ومن قبل كانوا يعملون السيئات.
Wanda tun kafin wannan rana sun kasance suna aikata aiki mummuna, shine neman maza.
قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم.
An ba su labarin cewa Annabi Lutu ya yi baki, su ne mala'iku kyawawa a cikin gidansa. Sai ke ɗaukan cewa irin mutane ne na al'ada za su je su yi musu wannan wulakanci. To da Annabi Lutu ya ga sun zo, sai ina jin tsoron kuma su waɗannan baƙi baƙi ne nasa na girma. Yace da su, ya ku mutane na, idan kuna da wani abin da yake na sha'awa, ku zo ga 'ya'yana mata na aura muku su, su suka fi tsarki a gare ku.
فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي.
Ku ji tsoron Allah, kada ku wulakanta ni a cikin bakin nan nawa.
أليس منكم رجل رشيد؟
Wai a cikin ku ba wani mutum mai hankali ne wanda ya san abin da ya kamata?
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق.
Sai suka ce ai ka san ba mu, suka ce da shi ba sai ya san ba su da wata buƙata a cikin 'ya'yansa mata.
وإنك لتعلم ما نريد.
Kuma su sun san abin da yake nufi, shine waɗannan bakin da ya na kunyan dai su suke so su wulakanta a gabansa.
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد.
Ya ce ina ma a ce ina da wani ƙarfi da zan tashi in kace kace da ku, ko a ce in jingina zuwa wata kabila, wasu dangi masu ƙarfi za su taimake ni akan mai maganin ku. To Ubangiji subhanahu wataala ya ga cewa fa Annabi Lutu da ƙarfinsa ya ƙare, ya galabaita, ya ta samma kuma wato shiga cikin halin kakanika yi. To sai aka yi masa albishir.
قالوا يا لوط إنا رسل ربك.
Sai suka ce masa, ya Lutu, Allah ya ce mu gaya maka mu manzannin Ubangijinka ne.
لن يصلوا إليك.
Kuma ka sani cewa a wannan garin kafi kowa gata, ka daina tunanin wata kabila ka ko wani dangi, ba wani wanda ya sai zo gurinka da abin da ke mummuna.
فاسر بأهلك بقطع من الليل.
Ka tafi da iyalinka a cikin yankin dare.
ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك.
Idan kuma kun juya za ku fita, kada wani ku ya juya in dai ba matarka ba, dan kada ya ga irin bala'in da yake sauka a kansu.
إنه مصيبها ما أصابهم.
Hakika abin da zai samu waɗannan mutane zai samu wannan mata taka, dan bakin su ɗaya da su.
إن موعدهم الصبح.
Sai aka ce da shi kuma lokacin halakar da su da asuban nan Allah zai halakar da su.
أليس الصبح بقريب؟
Annabi Lutu ya ce asuba ta yi nisa, ba yanzu yanzu azaba za ta sauka ba. Allah ya ce masa ya haƙuri mana, ai da yanzu da asuba duk lokacin ɗaya ne, ya haƙuri, asuban ma tana tafi.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل.
Subhanallah.
Allah ya ce aiko lokacin da umarninmu na halakar da su ya zo, abin da muka yi musu, sai muka sa mala'ika Jibrilu ya sa fuka-fukinsa guda ɗaya ya ɓaɓɓako saman garin nan gaba ɗaya, ya daga shi sama, sannan ya kifar da shi. Bayan an yi musu wannan kuma aka ɗebo duwatsun wutar Sijjilu aka dinga yi musu ruwan wuta. Sun fara gurguje, amma kuma aka ɗebo duwatsu aka dinga sake musu ruwan wuta da su.
منضود مسومة عند ربك.
Kowace tsakuwa, kowane dutse daga cikin Sijjilun nan akwai sunan wanda zai rugurguza a jikinsa. Duk dutsen na wuta an rubuta masa sunan ga wanda za ka sama. Sun mutu, gawawakin nasu kuma aka yi fata-fata da su da duwatsun wutar jahannama.
وما هي من الظالمين ببعيد.
Allah ya ce da wato mutanen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, garin da aka yi wa mutanen Annabi Ludu wannan abin da aka yi musu ba shi da nisa da Makka. Mutanen Makka su je su duba su ga abin da Allah yake wa masu wulakanta annabawansu, dan su ta kansu. In ba su ta kansu akan yadda suke wa manzon Allah ba, su ma Allah zai musu haka.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Muka aiko Annabi Shu'aibu zuwa Madiyanu, dan uwansu a cikin kabila.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Ya je musu ya ce, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bautawa ba shi ba.
ولا تنقصوا المكيال والميزان.
Kar ku dinga tauye mudu da ma'auni.
إني أعظكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
Hakika ni ina ganin ku a cikin alkhairi idan kun ba da gaskiya da ni, kuma lalle ni ina jin tsoron azabar rana mai girma a gare ku idan ba ku ba da gaskiya ba.
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم.
Ya ku mutane na, ku dinga cika mudu da ma'auni da adalci, kada ku dinga tauye mutane kayan haƙoƙinsu.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Kada ku barna a doron ƙasa, kada ku yi barna.
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Abin da Allah zai rage muku na abin da yake na ribar da kuka samu shi ya fi alkhairi gare ku daga ku dinga tauyewa, in dai kun kasance mu'minai.
وما أنا عليكم بحفيظ.
Ni ba mai tilasa ne gare ku mai kiyayewa ga ayyukanku ba.
قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء.
Suka ce ya Shu'aibu, suka ce da shi wai yanzu sallolin da yake yi shine yake umarninsa da cewa wato su bar bauta abin da iyayensu suke bauta na gumaka, kuma su daina aikata abin da suka ga dama cikin dukiyarsu. Zai ce da su ga zakka, su fidda kaza, su fidda kaza.
إنك لأنت الحليم الرشيد.
Suka ce wato dai hakika kai ne mai hankali kuma kai ne shirye.
قال يا قوم
Suna faɗa masa abin a siga ta ba'a, to kuma ya zama wannan ba'a da suke shine gaskiyar abin da yake tabbatacce.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا.
Ya ce ya ku mutane na, ku bani labari yanzu idan na kasance ina kan hujja bayananniya daga Ubangiji na, sannan ya arzuta min arziki kyakkyawa, na cuɗanya shi da abin haramtawa.
وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه.
Kuma ni ba na nufin in saba muku zuwa abin da nake hana ku gabaransa.
إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت.
Ni ba na nufin komai sai gyara tsakanina da ku gwargwadon iko.
وما توفيقي إلا بالله.
Gamdakatari na bai kasance ba sai ga Allah shi kadai.
عليه توكلت وإليه أنيب.
Gare shi na dogara, zuwa gare shi nake mai da al'amura na.
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح.
Ya ku mutane na, kada saba mun ya jawo muku abin da ya sami mutanen Annabi Nuhu ko mutanen Annabi Hudu ko mutanen Annabi Salihu na azaba.
وما قوم لوط منكم ببعيد.
Lallai mutanen Annabi Lutu ba su kasance masu nisa ga gabaran ku ba.
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه.
Ku nemi gafarar Ubangijinku sannan ku tuba zuwa gare shi. Ubangiji, muna neman gafararka. Allah mun tuba, Allah kai mana gafara.
إن ربي رحيم ودود.
Wallahi Ubangiji na mai rahama ne, mai soyuwa ne zuwa bayansa.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا.
Suka ce ya Shu'aibu, ba sa gane yawancin abin da yake faɗa, wasu suna ganin ma rarrauna ne shi a cikinsu.
ولولا رهطك لرجمناك.
Ba dan suna ganin wato girman danginsa ba, da sun jefe shi ma sun huta.
وما أنت علينا بعزيز.
Suka ce shi ba shi da wani girma a idansu,
قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا.
Kada mutum ya fassara wannan irin yadda ya zo gwargwaro ɗin nan, amma anta alaina bi azizin. Sai ka juya da lamarin. Sun ce shi ba mai girma ne a idansu ba. Kun riƙe abin da nake muku wa'azi da shi abin jefarwa a bayan bayan ku, ba ku ba da gaskiya da shi.
إن ربي بما تعملون محيط.
Wallahi Ubangiji na mai kewayewa ne da sanin abin da kuke aikatawa.
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل.
Ya ku mutane na, ku yi aiki bisa halinku, ni ma zan yi aiki bisa halina.
سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب.
Da sannu za ku san wanda azaba mai kunyatar da shi za ta zo masa, za ku san wane ne makaryacin.
وارتقبوا إني معكم رقيب.
Mai sauraron azaba, ni ma ina cikin masu yin sauraro tare da ku.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا.
Lokacin da lamarinmu ya zo, sai muka tsira da Annabi Shu'aibu da waɗanda suka ba da gaskiya tare da shi da rahama daga gare mu.
وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Tsawar mala'ika Jibrilu ta kama waɗanda suke zalunci na kafirci, suka waye gari suna mace a cikin gidajensu, a cikin kan gwiwawoyinsu.
كأن لم يغنوا فيها.
Kai ka ce ba su taɓa zama a cikin gidajen nasu ba.
ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
Na'am, nisa ga rahama Allah ya tabbata ga mutanen Madiyanu irin yadda ya tabbata ga Samudawa.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Wallahi mun aiko Annabi Musa da ayoyinmu da hujja bayyananniya.
إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون.
Muka aike shi zuwa Fir'auna da shi da mutanensa, sai suka dakata lamarin Fir'auna, ba su bi Annabi Musa da Annabi Haruna ba.
نعم. وما أمر فرعون برشيد.
Shi kuwa lamarin Fir'auna bai kasance shiryayye ba.
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار.
Zai wa mutanensa jagoranci ran alkiyama ya kai su cikin wuta.
وبئس الورد المورود.
Tir da wannan taimako abin taimako a tsakaninsu.
وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة.
Aka biya musu da tsinuwar Allah a wannan gida na duniya da kuma ranar alkiyama.
بئس الرفد المرفود.
Tir da wannan taimako abin taimakowa nasu.
ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد.
Wannan abun ambato yana cikin labarin alƙaryatai da muke baka labarin sa, ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin su akwai wanda yake tsaye kan asalinsa, akwai wanda kuma an girbe shi, kamar misalin wato abinci hatsin da aka daddatse shi aka girbe shi a ƙasa.
وما ظلمناهم.
Ba mu zalunce su da halakarwa ba da zunubi ba.
ولكن ظلموا أنفسهم.
Sai dai su ne suka zalunci kawukansu da yin shirka.
فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك.
Gumakansu da suke bauta musu ba Allah ba, ba su wadatar da su ba lokacin da azabar Allah ta zo musu, ba su iya zuwa sun hana musu wannan azabar ba.
وما زادوهم غير تتبيب.
Ba su ƙara musu komai ba sai tabarwa.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة.
Haka damƙar Ubangijinka take in ya tashi kama mutanen alƙarya a halin suna masu yin zalunci na shirka akan kawukansu.
إن أخذه أليم شديد.
Wallahi damƙarsa mai raɗaɗi ce kuma matsananciya ce.
إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة.
Wallahi a wannan abun ambato akwai aya ga wanda yake tsoron azabar lahira.
ذلك يوم مجموع له الناس.
Wannan rana ce da Allah zai tara mutane a cikinta.
وذلك يوم مشهود.
Wancanan ka rana ce abar halartar ta.
وما نؤخره إلا لأجل معدود.
Ba ma jinkirta wannan rana sai ga lokaci wanda yake abin kirgawa.
يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه.
A ran da wannan rana ke zuwa ta alƙiyama, babu wata rai da za ta iya zance sai da izinin Ubangiji.
فمنهم شقي وسعيد.
Daga cikinsu akwai wanda yake mai arziki, shine dan aljanna, akwai kuma taɓaɓɓe, shine dan wuta.
فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق.
Amma waɗanda suka taɓe sun tabbata a cikin wuta, suna da jin ƙaraji da kuma shishiƙa a cikinta.
خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك.
Masu dawwama ne cikinta muddin dawwaman nan na sammai da ƙasai, sai abin da Allah ya so na ƙari a cikinta.
إن ربك فعال لما يريد.
Wallahi Ubangijinka shine wandara, wanda yake abin da ya ga dama, ba wanda ya sai ce masa, "Allah, dan me za ka yi kaza?"
وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك.
Amma waɗanda suka rabauta su ne muminai, su masu dawwama ne cikin aljanna muddin dawwaman nan na sammai da ƙasai, sai abin da Ubangijinka ya so na daga ƙari cikin wannan.
عطاء غير مجذوذ.
Kyauta ce Allah ya ta gare su ba abar yankewa ba.
فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل.
Ya sallallahu alaihi wasallama, kar ka zama cikin kokonto daga abin da waɗannan mutane suke bautawa, da abin da suke bautawa na gumaka, da abin da iyayensu suke bautawa tun gabanin zuwansu.
وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
Kuma Allah ya ce wallahi sai ya cika musu ayyukansu ba suna ababen tauyewa ba.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه.
Wallahi mun bai Annabi Musa Attaura, sai suke saɓani a cikin ta, zama sun karyata wani abu kuma sun gaskata wani.
ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم.
Ba dan kalmar nan da ta gabata daga Ubangijinka ba na jinkirta azaba zuwa ran alkiyama, da Allah ya gaggauta yin hukunci tsakaninsu na halakarwa.
وإنهم لفي شك منه مريب.
Hakika su suna cikin kokonto mai aukowa cikin tuhuma a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم.
Babu wani daga halittu face sai Allah ya cika musu ayyukansu.
إنه بما يعملون خبير.
Hakika Allah masani ne shi da abin da suke aikatawa.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka daidaita akan abin da ake kiranka zuwa gare shi, da kai da waɗanda aka yi maka, wato da kai da al'ummarka, da wanda ya tuwo tare da kai, kada ku yi shishigi, kar ku wuce gona da iri.
نعم، إنه بما تعملون بصير.
Don wallahi Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne. Shine wannan, wato da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya gama karanta ita wannan sura ta Suratu Hud, sai aka ga yana kuka, yana kuka, yana kuka, yana kuka. Aka tambaye shi, ya Rasulullahi, me ya kukantar da kai? Sai aka ce masa, labarin da Allah ya baka na irin al'ummatan da suka karyata annabawa, da irin halakawar da Allah ya musu, shine ya sa ka kuka? Ko ku irin damƙar da Allah yake wa kafirai shine ya sa ka kuka? Ya ce duk ba wannan ba ce, ba wannan ne ta da hankali na ba. Ya ce wannan abin da Allah ke gaya min, fastaqim kama umirta, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Allah yana cewa da ni in daidaita irin yadda ya mun umarni, wato in yi abin da ya ce da ni na yi, na aikata abin da ya ce da ni na aikata irin yadda yake so. Ce to ya zan yi na iya haka, na aikata abin da yake so irin yadda yake so? Ni Allah ke gaya haka. Shugaban halitta shi ne da kansa yake jinjina Allah ya ce masa ya yi abu ya tsaya daidai, ya aikata irin yadda yake buƙata tare da shi a tsakaninsa da shi. Yana kuka akan wannan. To kuma abin bai tsaya nan ba, sai aka ce wa man taba ma'aka. To kenan har mu ma kenan, kowa a cikin mu Allah yana cewa da shi fastaqim kama umirta, ka tsaya daidai da abin da nace maka yi, lalle kai abin da nace da kai kai, wala tatghaw. Sannan kar ku shige gona da iri, kada ku shishigi a cikin abin da nace da ku, inda nace da ku ku dakata, kar ku tsallake wannan wurin. Innahu bima ta'maluna basir. Kuma hakika duk abin da kuke aikatawa, kowa ɗaya bayan ɗaya yana kallon abin da kowa yake aikatawa. Ce to wannan shi ta sa ni kuka. To idan shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, wanda Ubangiji har ma wato taka masa birki yake yi a irin bautar da yake masa, irin biyayyar da yake masa, ya dinga sallah yana nafilfili har ƙafafunsa su dinga kumbura, suna tundirmi, yana tsayawa kan ƙafa ɗaya, yana ɗage ɗaya, ƙafa ta kumbura don wato sajada da tsayawa gaban Ubangiji. Har Allah yana cewa da shi, ɗan yi haƙuri, ɗan sassauta, sassauta. Idan kuma shi ne a muƙaminsa yake cewa kuma yana jin tsoron ya zai tsaya irin yadda aka umarce shi, to ya kuma muke kallon kawukanmu? Wani babban ƙalubale ne a cikin wannan. Kowa ya duba ya ga yaya zai iya kallon kansa da wannan umarnin da Allah ya yi. Ka tsaya irin yadda na ce da kai, abin da duk na ce maka kai, kai mumini kai, duk abin da na ce maka yi kai, kuma kar ka tsallaka inda na ce maka ka tsallaka, tsaya iyakarka. Kuma ya ce innahu bima ta'maluna basir.
Duk abin da kowa yake yana kallon kowa, yana jin kowa. Duk abin da kake yana kallon ka. Allah kai mana afuwa. Allah.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار.
Kada ku karkata zuwa waɗanda suke zalunci sai wuta ta shafe ku.
وما لكم من دون الله من أولياء.
Ba ku da majibinta lamari ba Ubangiji ba.
ثم لا تنصرون.
Sannan ba za su taimake ku su hana muku azabar Ubangiji ba.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل.
Ko da sallah cikin wani yanki na dare, sallah asubahi kenan da azhar da al'asar, da wani yanki na dare magriba kenan da isha.
إن الحسنات يذهبن السيئات.
Wallahi hasanoni su ne salloli guda biyar na farilla, suna tafiyar da zunubai, suna shafe su.
ذلك ذكرى للذاكرين.
Wannan shine wa'azi ga ma'abuta wa'azantuwa da shi.
واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Haƙuri ya sallallahu alaihi wasallama kan cutar da mutanen ka suke maka, wallahi Allah baya wulaƙanta ladan masu kyakkyawan aiki.
فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم.
Me ya hana a ce daga cikin tsare ku waɗanda suke gabaninku a ce akwai ma'abuta girma da addini da za su dinga hani akan ɓanna a bayan ƙasa, sai dai kaɗan daga cikin waɗanda muka tserar daga cikinsu.
وكانوا مجرمين.
Sun kasance masu laifi.
وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون.
Ubangijinka bai kasance yana halakar da mutanen alƙarya ba in dai sai idan mutanen ta sun kasance suna saba ubangijinsu.
نعم. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة.
Da Ubangijinka ya ga dama sai ya sanya mutane al'umma guda ɗaya kan fahimta da addini guda ɗaya.
ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك.
Mutane ba za su gushe ba suna masu sassaɓawa a cikin fahimta, sai dai wanda Ubangiji ya so daga cikinsu.
ولذلك خلقهم.
Wannan saboda dama saboda wannan saɓanin Allah ya halicce su.
وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Shi ne shugaba yake cewa ikhtilafu ummati rahma. Saɓawar al'umma ta rahama ce. Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahidatan wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka. Inda ya ga dama ba za a samu saɓanin fahimta ba. Amma haka ya so a samu saɓanin fahimta. To kuma sai ya ce ita kanta fahimtar nan saɓawar tata wani alkhairi ne, wata rahama ce a gare mu baki ɗaya. Sassaɓawar yana zama taushi da rahama wani lokaci. So da dama za a samu kunci a nan, sai a samu fita a nan. Idan da ra'ayin ya zama guda ɗaya, to sai a rasa inda za a yi kuma. Yanzu a misali, mun taɓa ba da misalin abin da ya faru tsakanin saɓawa na saɓanin fahimta tsakanin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali akan aya guda ɗaya. Wannan na sahabbai kenan. To kuma a cikin su kansu al'a'immatul arba'a din ana samun irin wannan. Yanzu misalin abin da ya samu na saɓanin fahimta tsakanin Ahnafu da Malikawa, mabiya wato mazhabar Abu Hanifa, Allah ya ƙara masa yadda, da Imam na Malik, akan maganar wato la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidi adlin. To su a Ahnafu, idan larura ta faru a Hanafiya, in akwai larura, mace tana iya aure da kanta. Inda akwai uzuri mai ƙarfi, mace za ta iya aure da kanta. Saboda irin hujjojin da shi Imamu Abu Hanifa ya jingina da su. Shi kuma a Malikiya, Imam Malik radiyallahu anhu ya riƙe wani hadisin la nikaha illa bi waliyin, babu aure sai da waliyi. Babu yanda za a yi aure tabbata sai da akwai waliyin mace wanda zai ba da ita, da waliyin namiji shi ma, da sadaki da shaidu. To shi Imamu na Malik ya riƙe wannan hujjar. Saboda haka aure ba inganta a gurinsa sai da waliyi. So kuma a Hanafi inda larura mace na iya aure da kanta. To Imamu na Malik tare da wannan sabanin, saboda kuma son maslaha da kuma son a zauna lafiya da kawar da rikici a addini, sai ya zama idan aka zo masa da matsala aka ce ga mace da miji sun yi aure, amma fa auren nan ba waliyi, ita matan nan ba ta da waliyi, amma kuma gashi an yi aure har sun hayayyafa, ga 'ya'ya, wataƙila har da jikoki ma, kuma an yi auren nan babu.